Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Naziru, ana ce mun Nazi, wasu kuma su ce Benga, wasu kuma su ce Alabuda, dai sunan namu ne haka. Wasu kuma su ce Alabuda, dai sunan namu ne haka. Wasu kuma su kira ni da ciyaman. A nan sheka nake bus stop, bus stop, amma yanzu ina baranda. A baranda an ka zo, gaskiya abin da yake kalubalantar matasa, yake cutar matasa, rashin sana'a ne. Wasu kuma in ma suna da sana'a sai su ce sana'a ɗaya ne ko wannan. To gaskiya ba ɗaya kamata a riƙe ba, ya kamata a ƙara da wata. In babu wannan a koma wannan. Idan kuma ɗayar ma za ka raina, ita sana'a ba a raina ta. Ƙaramar sana'a, wane wani wasu suna cewa wai kuɗi da yawa ba sa, kuɗi kaɗan ba sa yin jari, wani ma ya ce 100,000 ba ta yin jari. Daga kaɗan muka fara jari, daga kaɗan kuma gashi nan Allah ya dafa mana. Kuma yanzu abin da yake cutan matasa gaskiya ba sa bin iyayensu. Babban abin da yake kalubalantar matasa kenan, rashin bin iyayenmu suna mana addu'a. Yanzu kowa sai dai ya je ya biya abokanai, a je a yi wannan, a yi wannan. In iyaye sun yi magana a hantaro musu, a hayyako musu, a yi menene. Amma gaskiya ba zai kai mu ba abin da muke yi. Ni abin da nake faɗa wa matasa kenan. Sannan in aka riƙi sana'a hannu biyu, Allah zai dafa mana. Allah ya ce tashi in taimake ka. Idan Allah ya dafa mana sai mu ƙara gode mai, mu ma mu riƙi sana'ar mu da muhimmanci. Amma ba wai ka riƙi sana'a ba, ni ba zan sana'a ba, wata sana'a kaza, ga ruwa, shara ka tura maka wannan duk an raina, kan budurwa ta ta ganni, menene, duk abin da yake cutar mutane kenan gaskiya. Shi wani sai dai ya zo gurin ka ya ce ba ni, ba ni, ba ni. Kuma idan kana biya ta aboki, shi aboki dan iska ne, burin shi kawai ya za a iya ja ku zama tare, ku zama ɗaya da shi. Abin da yake cutar matasa kenan, kuma su ba su gane ba. Idan ka riƙe sana'a, ba matashin abokin naka da mara sana'a shi ma zai zo ya ce ma wannan. Ka'idan musulunci ce aka yi, idan za ka yi aboki, ka yi abokin da ya fi ka gaskiya. Amma yanzu mutane sai dai su yi wanda suka fi gaskiyar, kuma ka yi wanda ka fi gaskiya, shi kuma ba gaskiya ce da ita ba. Yau da gobe yana ruɗe kai ma dole haka shiga layin shi, ka shiga sahunsa. A gaskiya ƙalubalen ita sana'a da take wannan, yanzu alal misali idan mutum ya kawo ma kaya, idan ya kawo ma kaya, idan ka siyar, in ka wannan ɗinsa, in ma ba jarin ka ba ne ba, zaka juya abin da ka juya ka ɗauka ka basa. Daga haka idan Allah ya dafa ma, kai ma zaka iya yin naka. Yawwa. A gaskiya ni na samu nasara da yawa tunda ina taimakawa gidanmu. Bayan ina taimakawa gidanmu, ina da abubuwan da na ajiye ya kadara haka, Allah yana dafa min. Ga shagon wannan ne da ni ma kuma asalin shagon, asalin ita sai da doyan ma da wannan ɗin na buɗe ta. Da ita na buɗe ta, ga sana'a biyu kenan. Kuma asalin ta ita ma daga shara-shara na fara. Daga shara-shara na fara. Na cire kunya, mutane wasu su ce iyaye na zan haukace, zan yi menene. Saboda ni lokacin da ina karatu, ban da wanda zai tsaya min a karatun, sai na ga ba zan iya zaman banza ba. Kawai sai na zo sai na fara sana'ata, ana cewa zan haukace. Ana cewa zan haukace, za a ce wa iyaye na zan haukace, zan haukace. To kuma da ke Allah bai kawo mana ba, Allah ba zai ɗora ba abin da ba zai iya ba. Mu Allah bai ɗora mana ba. Gashi na yanzu na samu, Allah ya taimake ni na buɗe sana'o'i na. Kuma ina samun abu daidai gwargwado, zan ci in sha in sutura duk abin da na wannan. A gaskiya kiran da zan yi da matasa shine ɗaya, aboki a guji aboki, a riƙe sana'a kuma komai ƙanƙantarta, ana tarairayarta, a bi ta a hankula. Saboda aboki gaskiya, in dai aboki ba nagari ne ba gaskiya, kai ma sai ya mai da kai, kai da ba nagarin ba gaskiya, kai ma sai ka fara wannan. Kawai gwara mutum komai ƙanƙantar sana'a sai riƙe ta hannu biyu, ba ruwan kawai da kan budurwarka ta ganka, kan wane ya ganka, abokinka ne, zaka ji kunya, menene. Gaskiya mu wato duk abubuwan da muka cire kenan, shi isa Allah ma mu ma ya kawo mu wannan lokaci, gashi muna taɓa sana'ar mu. Gaskiya abin da zan ji hankali ga 'yan uwana wannan masu sana'ar, gaskiya su guji karɓar mutane, musamman yanzu zafi ne, idan aka ba kwai mutane, idan ya lalace su babu ruwansu, kai za ka ɗau asara ba su za su ɗauka ba, abin da za su ce ma kenan. Shi yasa ka karɓi kwai kaɗan sai ka yi amfanin ka da shi, idan ya ƙare sai ka je ka karɓi wani. Amma idan aka loda ma kaya yana lalacewa, kai za ka ɗau asara ba su za su ɗauka ba. Yawwa, ka ji abin da yake faruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aliyu Musa Idris.
Kuma ina sayar da kayayyaki a Hausa Sabon Titi, Zoo Road. Aƙalla na kai shekara ɗaya shekara 13. Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan sana'a na ji daɗinta ƙwarai da gaske, kuma ina alfahari da ita. Kuma alhamdulillah, kwastomomi na muna cikin kasuwanci da su ƙwarai da gaske, kuma ina jin daɗin harkar kasuwanci da su ƙwarai da gaske. Kuma a kowane lokaci alhamdulillah, ni dai wannan sana'a ba abin da zan ce mata sai dai godiya har ga Allah. Eh, gaskiya matasa ina musu ƙoƙarin dai duk matashin da ya aikin ya yi karatu, kada dogara cewa wai shi dole sai ya aikin gwamnati. Ka dai dogara cewa dai kai dai ka yi karatunka, idan Allah ya sa aikin gwamnati ya zo to alhamdulillah, idan bai zo ba kuma to kada ka la'akari da aikin gwamnati. Gaskiya shawarar zan ba matasa kenan. Eh, gaskiya yan uwana wanda suke irin wannan sana'o'i irin tawa, ina ƙoƙarin ina ce musu a kowane lokaci su riƙe sirrinsu kuma su yi ƙoƙari a harkar kasuwancinsu, su tsaya ƙwarai da gaske, su yi ƙoƙari yadda ya kamata za su tsaya su ci gaba yadda za su ci gaba da harkar har ta ɗore yadda ya kamata. Eh, gaskiya alhamdulillah, ni da wannan sana'a na ji daɗi kuma na samu alkhairi daban-daban, kala daban-daban. Ni da wannan sana'a ba abin da zan ce mata sai dai in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma ta gina ni ba ma ɗaya ba ma biyu ba ma, alhamdulillah dai a wannan sana'a tawa na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma ina alfahari da ita. Eh, gaskiya alhamdulillah, ina da buri akan wannan sana'ar tawa. A kowane lokaci ina son kowane lokaci in ta buɗe ma branch, kuma alhamdulillahi wannan sana'ar na ci gaba ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi na kokkoya ma mutane da dama a wannan sana'ar tawa, kuma mutane da dama sun ci arzikinta sosai ƙwarai da gaske. Kuma na yi abubuwa dai kala-kala dai, abin da sai dai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Gaskiya ya sun kai at least dai mutanen da na koya sana'an nan a yanzu wanda sun ginu kuma sun tsaye da kafarsu, aƙalla sun kai 5. Ina musu ƙoƙari kuma kowane lokaci abubuwan da ya kamata su tsaya su tsaye da hankalinsu guri ɗaya, kuma su tsaya su kula da sana'arsu, su ci gaba da yadda ya kamata a harkokinsu na sana'arsu.
Full name ɗina suna Sa'idu Abdullahi Wakili, amma an fi sani na da SA Wakili, nickname ɗina kenan. Sannan kuma sana'ata ina sai da kayan sanyi ne dai haka, lemo, zoɓo, tsamiya, pure water dai, etc dai da sauransu dai. Eh, to ƙalubalen da nake fuskanta da kwastomomi na shine musamman ma irin abokanai na da haka dai da kuma mutane jama'a da haka wanda kake ɗan jin kunya, ba za ta wuce cewa ƙalubalen da nake fuskanta shine dai mutum ka ga ya ɗauki pure water dai ko ɗan lemo ya ware ya tafi bai ba da kuɗi ba, ko kuma wani ma alƙawari zai kawo kuɗin kuma kaga wannan dai ya ƙi zuwa ya kawo kuɗi. Ƙalubalen da ake fuskanta kenan. Alhamdulillah, wannan sana'a tamu dai gaskiya ana samun nasara sosai, duk da cewa dai sirri ne dai abun dai ba wai ana so a bayyana shi kowa ya sani ba da yawa ma sosai. To dole ka gane dai ta wannan harkar tamu sai wanda yake yin ta dai tukunna shi ne dole shi ake gaya sirrikan nan. Abubuwan da fuskanta akwai abubuwa ne da dama sosai haka, musamman ma irin wajen tufafi dai haka. Sannan yanzu haka ma ina da fili da na siya kuma da wannan harkar na siya. Ni yanzu dai kira na ga matasa dai, ga wanda suka yi karatu da wanda ba su yi ba, duk sana'ar dai da Allah Ubangiji dai ya ba wa mutum to ya dinga addu'a a kanta, sannan kuma ya dinga shi mata albarka domin zai cimma burinsa abin da yake samu a rayuwa. To kira dai zan wa ƴan uwana masu irin wannan sana'a dai su ci gaba da riƙe sana'a su hannu biyu. Eh, aƙalla shekara ta ɗaya ina wannan sana'a. Burina shine na ga Na gina rayuwata da kuma wasu jama'a da da kuma dai iyayena haka dai, daga duk ina tallafa musu da wannan sana'a da nake yi dai, da zaman banzan da ake yi dai yanzu gwara ina riƙe sana'a ta hannu biyu. Ina da burin cewa insha Allah zan kira ƙannena in suka ɗan tashi haka in zo na ɗan sa su a shago, domin wani lokaci na ɗan tafiya wasu, in dinga tafiya wasu harkokin daban.
Yawwa, suna na Musbahu Hussaini Abdullahi, wanda aka fi sani da Osita mai shayi. Aƙalla dai zan yi shekara 4 ina sana'an nan. Gaskiya ƙalubalen sana'ar shayi shine muna tare da irin masu sha su gudu, shine babban ƙalubalen mu. To har ga Allah mun samu nasarori wanda ba su irgu ba, inda muna iya ɗaukar nauyin karatun kanmu da ɗan wani nauyin kanmu. To gaskiya kiran da zan ga 'yan uwana matasa wanda ba su da aikin yi, da wanda suka yi karatu da wanda ba su yi ba. Duk yayin da baka da sana'a, gaskiya ya kamata ka tashi ka nemi sana'a ko ya take. An ce rashin yin ta motsi ya fi laɓewa. Ko ya kake kake addu'a Allah ya sa ma albarka a ciki, to in Allah ya yarda za ka ga riba abun. Duk ƙanƙantar sana'a ka riƙe ta hannu bibbiyu, kar ka raina ta. To kiran da zan ga 'yan uwanmu masu sana'a, ya kamata a mai da hankali a kula da sana'a. Duk ƙanƙantar sana'a ka ɗauke ta serious. Shine kiran da zan ga 'yan uwanmu. To ni dai burina akan sana'an nan shine na zama wani, na zama expert ko na zama richest akan sana'an nan in Allah ya yarda.